Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Namu zai soma da ofishin Prime Minister, inda aka gudanar da taro na zama karo na biyu na kwamiti haɗin gwiwar ayyukan farfado da sassa daban-daban na shekarar 2025. Makasudin wannan taro shine dandance yanayin aiwatar da ayyukan shirin BTBA na a turance na shekarar 2025 da kasafin kuɗin shekara da kuma nazarin ayyukan akan tsarin na shekarar 2026. Wannan taro ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin, Dr. Usman Samba. A nan babban birnin Yamai an shirya sallah ta Juma'a a babban masallaci da ke nan babban birnin Yamai na Kadafi, inda aka yi alkunut da sabka Alkur'ani, addu'o'i daban-daban, inda malamai, manyan malamai suka halarci wannan da hukumomi na ƙasar tamu suka yi ta addu'o'i akan zaman lahiya da tsaro ya tabbata a nan ƙasar ta Niger. Wajen ganin manya da malumai sun yi addu'o'i akan duk wani munahuki ko kuma wani azalumai da ke son su ga rashin zaman lahiya ta ƙasar Niger, ka Allah ya ba su sa'a akan haka. Shi yasa aka shirya wannan sallah ta Juma'a a ranar yau. Ɗaya daga cikin ya mana bayani akan ita wannan sallah da aka shirya ta yau Juma'a.
Yau 'yan Nijar sun gane, saboda muna da makiya na kewaye da na cikin gida. To shi yasa kullun Juma'a aka yi sallah ana kunutu, ana roƙon Allah ta'ala, saboda ƙasar ga tamu ba mu da wata ƙasa in ba Nijar ba. Kira da agare da 'yan ƙasa kullum muna gai, saboda muna shiga lungu da saƙo wajen talaka, muna kwatanta musu yau ba mu da wata ƙasa in ba Nijar ba. Yau mu zan tsinciya maɗaurin ci guda. Waɗanga hukumomi namu masu albarka da Allah ba mu, mu duko bayan su, saboda kullum abin da nesa suna ganin suna kwatanta muna, saboda mu zan tsinciya maɗaurin ci guda. An kai waga kunuta an yi saboda zaman lahiya, ƙasa ta zama lahiya. Duk wanda adda hannu, kaga malam ya ɗauki Kur'ani, wanda adda hannu ko ya gani ko ya ji, in bai bayyana ba, kaga an bar shi da Kur'anin. To kaga wannan abu mai kyau ne, saboda ƙasar musulmi muke. Kenan yau ba mu da wata ƙasa in ba Nijar ba. Kenan abin da sa sun kai wannan saboda ƙasa ta zamana lahiya, ta kwanta lahiya.
A jihar Damagaram, jami'an tsaro na ta gudanar da jan ƙoƙarin su wajen cafke mugayen mutane da ke cuta ma al'ummar da ke cikin jihar Damagaram. Rahoton abokan aikinmu Rakiya Adamu da Mama Usman.
Bayan dogon wani bincike da jami'an tsaron 'yan sanda na PJ ta Damagaram suka yi dangance da labarin da suke samu, jami'an tsaron 'yan sanda ɓangaren da ke kula da bincike a PJ da ɓangaren da ke kula da yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi sun yi nasarar tafke wani gungu uku na wasu ɓata gari. Gungu na farko shine na wasu mutane guda biyu da suka shahara wajen yaudara da haɗa kai a yi yaudara. Gungu na biyu na wani ɗalibi ne da ya laƙanci na'ura da yake amfani da ita yana yashe asusun ajiya na mutane. Habibu Asman, jami'in da ke kula da bincike a PJ ta Damagaram, ya mana ƙarin haske kan waɗannan gungu biyu da suka tafke.
Mutumin za mu cewa na ice wannan da wasu layu da wani kuma kan dabba wanda muka tambaye shi ya ce mana kan ƙaramin biri ne, da kuma wasu ruwa da duka abubuwa dai wanda ya ta'allaka da a nuna mutumin cewa shi wannan malamin yana da asirin yin haɓaka dabbobi. Don na biyu wanda muka samu shi kuma wani ɗalibi ne wanda yake karatun informatics za mu cewa, kuma wanda ya mallakin na'ura. Shi ya yake kuma shi sai ya nemi mutane wanda suke da wanga compte mai nita ko kuma compte electronic, ya samu sunansu, ya samu lambar tasu da sunan nan nasu, yanzu sai ya amfani da shi ya je ya yi takarda ta aihuwa da sunansu. In ya dawo daga takarda aihuwar shi, sai ya je wajen da ake yin carte d'identité, ita kuma sai ya ba da wannan takarda, sai ya aza hoton shi bisa da wannan takarda. Kenan in kartikin za ta fitowa da sunan wanda zai yi ma yaudara kin da hoton shi za ta fito a sama.
Gungu na uku shine na Obinna Asmaga da ake kira da Prince, ɗan asalin Najeriya ne. Dila ne da ya shahara wajen sarrafawa da kuma safarar kayan maye a sauran jihohi na wannan ƙasa.
An tafke shi dumu-dumu da hodar Iblis da ake cema cocaine da kuma crack. Ofisiya Ahmadu Musa, mataimakin jagoran da ke kula da yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi a feji ta Damagaram, ya yi ƙarin haske kan wannan nasara da suka yi.
Shekaran mu kusan yahi guda muna biye bayan shi, muna ta biyan mashaya su dan kai mu gare shi, muna ta biya enquête hakan gade mun ka samu hau dai wanga dai nan da sati 2 da muka ji tabbataccen gidan shi ne muka samu da sunan da hoton, kuma kawai shi dai ne. Kuma Allah ya sa muka hau saman shi, ya zo inda kayan, kuma muka haɗa gidan shi, kuma muka kama shi da kayan. Kuma wannan mutum duk wani mai saida wani crack in shi na wani cocaine nan cikin garin jihar Zinder, shi ke bashi ta ya saida.
Shugaba na jiha na ma'aikatar 'yan sanda, wato DRPN, Komisiyar Hamad Suleiman, da kanshi ne ya gabatar ma magabatan jiha, a sahun gaba gwamnan Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, waɗannan ɓata gari tare da cikakken bayani. Gwamna Kanal Masallaci Muhammad Sani ya yi amfani da wannan dama na yi musu nasiya da cewa wannan haraka bata dace da su ba, ganin yadda suke matasa da gobe su ne za su zamanto manya. Ya yi kuma yi musu fatan shirya. Daga nashi waje, mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Umar Sanda yana mai cewa.
Don wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Haɗari na farko kun gani bisa abin shaye-shaye, kayan maye da ake sha, kuma ya kai yanzu kayan mayen ma ya zama na sawa hauka ne. Ya wuce yadda kuka sani, sai an kiyaye da wannan abu.
Kame Musa, gatan shari'a a kotun Damagaram, ya yi kira ga al'umma kamar haka. Kamar yadda suke kira a kullum al'umma a ƙara ba su goyon baya.
Daga an tsaida tashi lambar shi, ya kamata ke ne ya maza maza ya ta yi ya gai a diba a gami ya faru. Don ko wannan kira dai ne ake yi ga mutane duka su kokarta su ma su zan tashi tsaye don tsaro na kowa ne.
Ta hanyar ba su labarin da duk abin da ba a yarda da shi ba a zamantakewa ta yau da kullum.
Duk dai a jihar ta Damagaram, ɗalibai na makarantun madarasar Adaljiya sun shirya babban taro na karatun Alkur'ani mai girma a cikin garin Damagaram a jiya. Magabata na bariki daban-daban da na gargajiya sun halarci wannan gayya, musamman ma halartar mashawarcin fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Sule, wanda aka yi sani da Ɗan Fiti. Ga dai rahoton Kasu Mutari da Lawali Usaini.
Ɗalibai, almajirai da sauran wato shugabanni na wannan makaranta da ake kira da suna Madrasatul Hadabiya a nan Damagaram su ne tubarkalla suka shirya wannan babbar gayya ta karatun Alkur'ani mai girma da addu'o'i zuwa ƙasar nan tamu a samu kwanciyar hankali, tsaro ya inganta, ya zamanto an samu ci gaba a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Akan haka ne a jiya suka shirya wannan karatun Alkur'ani mai girma da addu'o'i daban-daban zuwa ga ƙasar nan tamu. Albarkacin wato wannan sabga, an samu kasancewar wakiltaccen hukuma na da'irar komin ta huɗu a nan cikin birnin Damagaram, Mai Bukar, wanda a cikin huɗubar da yi ya kawo godiya sosai da sunan magabata zuwa ga wannan al'umma waɗanda suka shirya wannan aiki na Allah domin ƙasa ta ci gaba.
Jama'a, a ci gaba da wannan addu'o'i da ake ta yi don saboda ƙasarmu ta zamana lafiya. Kun ga kwanakin baya, kun ga abin da wasu suka so su mumu cikin ƙasar wannan. To Allah Ubangiji, da addu'o'in da alkunut da roƙon Allah da ake yi, Allah Ubangiji ya sa ba su ci nasara ba. Alhamdulillahi, muna godiya da wannan. Kuma wannan shine kullum kira na shugabanninmu da shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani da kuma Firaminista Alhaji Ali Lamine Zeine da suke kira mu duƙufa da du'a'i da alkunut.
Daga nasu wajen, wakilan magada annabawa, wato malamai, daga ciki Liman Malam Mustapha na babban masallacin Juma'a a nan Damagaram, da Liman Malam na Baba, sarkin malamai a nan Damagaram, da Malam wato Surakatu, shugaban wannan makaranta, dukkansu sun toha albarkacin bakinsu kamar haka.
Allah ya kare mu, Allah ya tona mana asirin dukkan waɗanda suke so su yi mana zagon ƙasa na gida da waje. To me za mu yi in ba godiya ga Allah ba? To tun da haka ne, duk irin ni'imar da Allah ya bamu sai mu narka ta mu maida ta godiya ga Allah.
سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Lokacin da yake jawabi albarkacin wannan sabga, mashawarci na musamman na mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ina ne Mohamed Alai Sule wanda ake kira da suna Dan Feti, shi ma ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi game da irin wannan ɗimbin kokowa da al'umma musulmi da sauran jama'a Damagaram ke ci gaba da yi don kawo goyon baya ga magabatan ƙasar nan da kuma neman ƙasar nan ta ci gaba, tsaro ya inganta kamar yadda ya kamata.
Muna yi ma mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani tare da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da dukkanin ministoci na ƙasa tare da dukkanin FDS na ƙasa gabaki ɗaya, muna yi musu godiya. Tunda shi Ƙur'ani yana gaban komi, malintaka tana gaban komi. To mun yarda da Allah, mun yarda da Alƙur'ani, kuma mun yarda da wayannan uwayen namu malamai da limamai gabaki ɗaya. Allah musu albarka. Allah ka ba su nasara ga dukkanin abin da aka samu gaban alkhairi na cimma ƙasa da kawuna. Ubangiji Allah ya biya. Jama'a, shugabanninmu suka ce a'a, 'yan ƙasa, malumanmu, limamanmu, mu tashi da addu'a, mu tsare ƙasanmu, Allah ya kare mu.
Mu sanar da ku tubarkalla a ƙarshe dukkan mahalarta wannan taro sun yi addu'o'i ga jamhuriyar Niger da kuma ƙasashen yankin AES. Allah ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, Allah ba mu zaman lafiya, Allah kare mutuncin magabatan ƙasar nan tamu da kuma al'ummar Nijar gabaki ɗaya.
An shirya taro na karatun Alkur'ani mai girma a commune ta Say a ƙarƙashin jagorancin mai girma AD na Say, Lieutenant Nuhu Larabu, tare da mashawarcin ƙungiyar CCR na reshen Say da magabata na bariki daban-daban, inda préfet na Say, Capitaine Bubakar Abdu, ya muna bayani kamar haka.
Shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Premier Ministre ɗin shi Ali Lamine Zeine, in ma malumin ƙasa a sunana, a sunan 'yan jihar Say duka, in ma malumanmu da sarakanmu matuƙar godiya da ƙoƙari da suke yi na yau da kullum. Kullum ana sabke Kur'ani nan Say don Allah ya tsare mu, Allah ya tsare ƙasanmu, Allah ya tsare sojanmu. Mun gode, kuma muna jinjina musu su kar su bari su yi ta yi, kar su ka a gaji, a yi ta yi. Ƙasa abu uku, abu ɗaya ne zuwa uku kowa yake da na tsaron ƙasa. Na fari dai muna da sojawa, muna da malumai, kuma muna da mutane wanda yake da kunne da ido da baki duka, shi ma yana ciki. Kuma a samu zuciyan yi da ƙoƙarin yi. In muna da wannan abun fudu, komi muna iya mu tsare ƙasanmu. Komi aka yi muna iya mu tsare ƙasanmu. Kowa ya tashi ya tsaya. A tsaya da gaske ne fa ake yi. Yanzu ne ya kamata ma a tashi a tsaya. Jama'a, Allah ba mu sa'a su bisan su, Allah tsare ƙasanmu, Allah ya ba da ƙoƙarin yi.
A nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau.